Bismillahirrahmanirrahim. Gurbin Ido, babi na 61. Abokan nishaɗi. Kar ku manta da ajiye mana comments, liking da kuma sharing zuwa group-group ɗinku. Sannan kar ku manta da danna mana subscribe, domin ta haka ne za ku dinga kasancewa da dukkan shirye-shiryenmu. A hanya Fureren ke ta sambatu ita kaɗai. Allah ya sa dai kada Yuma ta ja mata lokaci ko kuma ta ƙi zuwa da ita. Idan ma ta ƙi, idanuwa zan murje na tafi Gyambu. Na yi musu kwance-kwance har sai na samo kwatancen gidan. Don ko da tsiya ko da arziki sai na fanshe wahalata, a to. Da wannan tunanin ta koma gida hankalinta kwance. Tun da Hajiya Munubiya ta tafi take ta juya maganganun da suka yi da ita. Ran take mata wani irin ciwo da suya. Sadakar ta aka bayar shi ne abu mafi ciwo da ƙona rai a wajenta. Musamman da Hajiya Munubiyan ta gaya mata dukka familin Dr. Khalid Akko kallon da suke mata kenan. Zuwa yanzu ta soma gasgata cewa Amma da Anni ba sa ƙaunarta, don ta lura da wani kulawa da soyayya ta musamman da suke nuna wa Maimunatun tun zuwan da suka yi a shekaran jiya. Sannan abubuwan da suka afkun da yadda aka tura ta kicin haɗo masa abinci, Maimunatu na zaune, bayan ita ce ƙasanta. Ta fi ta daraja, ta fi ta mulki da kuɗi. Babu ko tantama akwai abin da aka kitsa a shigarta kafin ta fito. Bari na ba ki wani sirri guda ɗaya. Kin ga wannan mijin naku, a gabanmu ya tashi. Babu wani hali da ɗabi'arsa da ba mu sani ba. Bari ki ji. In dai kina so ki tsira da mutuncinki da martabarki, to kar ki raga wa kowa. Ki tsaya a tsayenki sosai, ki nuna wa kowa ke ɗin daga maɗaukakin gida kika fito. Shi kuma Ja'afar, kada ki yarda ki ba da kanki ta sauƙi. Mutum ne shi da ya tsani ya ga ana nuna masa soyayya. Ke ko matarsa da ta mutu, wadda ya kusa zama mahaukaci a kanta ko na ce ya ma zama. Don duka yake wani lokacin har da cizo, idan ciwon ya motsa masa. Tsoron da Unaisa ba ta taɓa jin sa ba yanzu ya ɗarsu a ranta. Zancen da ake ta faɗa wai-wai yau sai ga shi daga bakin matar ƙanin babansa. Eh, Allah dai ya kiyaye ku kawai ya tsare kada wata rana ya illata ku. Ina gaya miki, ita kanta baƙar wahala ta sha a wajensa, saboda nuna masa soyayya da ta yi. To ki watsar da shi, ki ja girma da mutuncinki. Ina gaya miki, idan na rantse ko kaffara ba zan yi ba. Idan ya fahimci ke ɗin babba ce kuma mai aji, da kansa za ki ga yana shanshanar ki. A nan za ki murza zarenki yadda kike so. Sanda ta yi ma Anty Talatu wannan bayanin cewa ta yi, ban yarda da maganganun matar nan ba. Saboda me Anty? Don me za ta zo ta gayan ƙarya ko ta shirya min zance, bayan suna da alaƙa da shi? Ita ba kishiyar babarsa ba bare na ce ƙiyayya da kishi ya sanya ta aikata haka ba. Sannan ba mai jini a jika ba ce bare na ce son shi take yi, take shiryen gadar zare. Hasali ma 'yarta ɗaya kuma an sanya ranar aurenta, saura watanni 2 bikinta. Ba mu taɓa gamuwa ba sai ranar da na kai ƙarar shi gaban Anni. Gida za ta tafi, amma saboda ni ta tsaya, da ƙyar ma na yi convincing ɗinta ta zo gidana, muka yi waɗannan maganganun. Wannan hasashen na Unaisa ya sanya Anty Talatun ita ma hankalinta ya karkata. Kuma gaskiya kika faɗi, mu jarraba mu gani ɗin. Ajiyar zuciya ta sauke tana komawa inda ta tashi ɗazun ta zauna. Tana lissafa adadin kwanaki ko watanni idan ma ta kama shekarar da za ta yi kafin Ja'afar ya zo hannunta. Tabbas, za ta tsaya a kan kowa har sai sun fahimci girma da martabarta. Amma ba ta jin za ta iya ɗauke wa Ja'afar ƙafa, babu tabbas. Tun da suka gama komai ta sake wanka ta kuma gyara Amna, ta shirya ta cikin wani tirikwata mai kyau da shirt ɗinsa. Ita ma ta shirya kanta. Abinci ta zuba musu amma Amna ta ce sam ita sai Dadi ya dawo. Duk yadda ta lallaɓa ta amma Amnan ta ƙi ci. Yau kan kwanciya take so ta yi. Tana son ta ƙarasa kallon dramas ɗinta. Idan da sauran lokaci ta duba karatuttukanta. Ba ta son ma su haɗu da shi kwata-kwata. Tana tunawa da abin da ya faru jiya. Ji take kamar ta maido lokacin ta goge dukkan abin da ya faru. Ɗaki suka koma duka ita da Amnan. Sai dai lokaci bayan lokaci tana zancen rashin shigowarsa. Daga ƙarshe dole ta sa Maimunatu ta buɗe mata ƙofa ta tafi duba shi.
Ya fi awa da shigowa cikin gidan amma ba wanda ya sani, sabida tarin ayyukan da yake so ya hattama. Ba ya son barinsu su zame masa kaya. Ga tafiyar da ke gabansa jibi, wadda yake saka ran sai ya huta sosai kafin ya dawo ɗin. Idanuwansa ya ɗauke daga kan sistem ɗin yana duban Amanan. Gaba ɗaya yarinyar ta narke fuska tana duban sa. Sai ya sakar mata murmushi. Yana jin daɗi har ƙasan ransa. Shigar ta yi mata kyau, kuma ko ba a gaya masa ba alamu sun nuna tana samun kulawa, tare da jin daɗin zaman gidan. Kafin ta ce komai, ya haɗa hannayensa waje guda. "I'm sorry and good." Dole ta saki dariya. Ta tako da gudu ta faɗa jikinsa tana dariya. Gefensa ta zauna tana ƙorafin dai. "Na ce ki yi haƙuri ko?" Ya tuna mata yana duban ta. Dariya ta yi tana tura kai lallai sai ta karanta abin da yake rubutawa a fuskar sistem ɗin. "Daddy, ka ajiye don Allah mu ci abinci." Sosai ya ji daɗin tayin da ta masa don yunwa yake ji. Ya kuma yo take away amma ya gaza ji. Sai tattara shi ya yi ya ajiye shi saboda kwata-kwata taste ɗin bai masa daɗi ba. Har yanzu taste ɗin breakfast ɗin safe yana jin sa a kan harshensa. Wannan ya sa ya kasa jin daɗin komai. Amma kuma bai son yarinyar ta fahimci haka. Ba ya son raini. Sai dai kafin ya sake kowanne tunani Amna ta yi caraf da hannunsa ta kuma riƙe shi gam. Babu damar ci gaba da aiki. Dole ya bar komai ya miƙe ya bi bayanta tana gaba janye da hannunsa. Yankewa ta yi kawai ta fara karatun bayan shigarta ɗaki. Kada bacci ya ɗauke ta ba ta karanta komai ba. Har ta zauna sai kuma ta ji sha'awar shan gwanda. Don haka ta miƙe ta yo kicin. Ta dudduba firizan gaba ɗaya babu ita, da alama ta ƙare kenan. Dama kuma last Hisham ne ya siya ya bayar a kawo mata. Ranta babu daɗi ta rufe firiza ɗin ta dawo ɗaki. Sai ta yanke kawai ta kira shi ta roƙe shi ko za ta samu wata. Tana matuƙar son ta. A bakin ƙofar ɗakin Amna ta sake masa hannu. "Daddy, ka kirawo Aunty Moon, yau ta yi aiki sosai. Zan ɗauko mana spoons da plates kafin ku ƙaraso. Na iya za ka gani. Aunty Moon ta koya min." Sai ta juya da hanzari ta bar wajen cikin zumuɗi ba tare da ta tsaya sauraron me zai ce ba. Da kallo ya bi ta har ta ɓace wa ganinsa. Bai san wanne irin ƙauna ba ce tsakaninta da ita ba. Yana ganin zumuɗi sosai a fuskarta da farin ciki duk sanda za su ci abinci tare. Kansa ya girgiza yana sakin ƙaramin murmushi a fuskarsa. Sannan ya maida kansa ga ƙofar ɗakin. Gaba ya matsa kaɗan ya ɗora hannunsa a kan handle. Sai a sannan ya tuna da abin da ya yi masa ɗazun. Hakan ya sa ya ƙara haɗa fuskarsa. Sannan ya murza ƙofar a hankali ya tura ƙofar ɗakin. Tsaye take a gaban gadonta inda littattafanta suke ajiye. Ta ba wa ƙofa baya. Sanye da farin siket a jikinta da riga. Hannunta riƙe a ƙugunta. Ta kara wayar tata a kunnenta. "Ya Hisham, don Allah, Allah ya sa ban takura ka ba." Ta faɗa cikin karyar da murya saboda ba ta son matsanta masa da gasken. Don dai ba ta san wanda za ta kira ɗin ba ne sai shi. "Kada ki damu matar Yaya, za a kawo insha Allah." "Na gode Yaya Hisham." Fusgar wayar da aka yi da wani irin zafin nama ya sa ba ta samu damar jin me Hisham ɗin ya faɗa ba. Sosai ta tsorata ta kuma juyo a razane, don ko kusa ko alama ba ta ji shigowar mutum ba. Dab da bayanta yake a tsaye. Abin da ya sanya ta kusan faɗawa jikinsa kenan, sanda ta juyo ɗin. Cikin sauri ta zare idanuwanta daga nasa, saboda wani kallo da yake mata. Wani irin abu ne ke gilmawa cikin idanuwansa, yayin da ƙirjinsa ya cika da wani irin ƙunci, fushi da kuma ɓacin rai. Abin da ya sanya launin ƙwayar idanuwansa canzawa kenan cikin ƙanƙanin lokaci. Taku biyu ya ƙara ya kawar da dukka tazarar da ke tsakaninsu. Fuskarta ta sauka tsakiyar ƙirjinsa, saboda yadda ya ba ta tazara wajen tsawo, yayin da shi kuma haɓarsa ta sauka a tsakiyar sassauƙar gashinta. Da sauri ta yi taku biyu baya saboda sake ba ta ratar da ya haɗe a tsakaninsu. Ba ta sauke diddigenta a ƙasa ba ya mara mata baya. Sake ja ta yi da baya. Ya sake mai da ƙafar shi inda ta sauke. Ba ta gushe ba tana matsawa.
Yana bin ta har ta ƙure da bangon ɗakin. Idanuwanta da ke cike fal da tsoro ta ɗaga ta kalle shi. Sai ta ji tsoronta ya ninka na baya. Fushin da ta hanga saman fuskarsa da yadda idanuwansa suka sauya, ya sake tsorata ta. Ci gaba ya yi da aza mata kallonsa, yana kuma sake haɗe gap ɗin da ke tsakaninsu. Dab da ita ya tsaya ya ɗaga hannunsa, abin da ya sanya Maimunatu ƙanƙame hannayenta, tana jiran jin saukar duka ko mari. Duk da ba ta san ainihin laifin da ta masa ba, amma wani sashen zuciyarta na gaya mata, kashe masa wayar da kika yi ɗazu. Ba abin da zuciyarta ke hasaso mata sai irin marin da ta taɓa karɓa daga wajensa shekarun baya da suka shuɗe. Da ƙyar idan yau ba za a maimaita ba. A hankali ya sauke hannuwan nasa yana morewa kallon fuskarta da ke cike da tsoro, duk da idanuwanta a kulle suke, amma hakan bai hana kyanta fita ba. Siraran jajayen lips ɗinta na ta motsi. Ko da ba a gaya maka ba ka san kuka take shirin saki. Bai gama wannan tunanin ba kuwa hawaye suka ratso rufaffen idanuwanta. Bin hawayen ya yi da kallo sai ya ja baya a hankali. Ta gama karya lagonsa. Bai san dalili ba, bai kuma san mai ya sa ta shiga sahun mutanen da hawayensu ke saurin karya shi ba. Ba abin da wannan ya tuna masa sai shekarun baya, sanda ya mari marainiyar fuskarta. Abin da ya tsaya masa a rai tun a wancan lokacin fiye da komai. Zuciyarsa ya ji ta yi laushi, amma kuma ɓacin ran da ke can ƙasan ransa har yanzu yana motsawa. Ɗaga hannunsa ya yi yana kallon wayar da ya ƙwace ɗin. Lambar Hisham ɗin ce. Sai ya danne ta ya shiga wajen block ya yi blocking nasa. Sannan ya yi deleting lambar kwata-kwata daga kan wayar. Bai tsaya a nan ba, ya sake shiga contact nata. Numbers ɗin da ke kai ba masu yawa ba ne. Duka-duka na 'yan gidansu ne, sai na wasu mutum huɗu Afra, Bestie, Tima, Ummu. Numbers ɗinsa ya saka ya shiga wajen kira. Number ba ta yi appearing ba. Alamun da ke nuna cewa kenan ba ta da namba ɗinsa. Ya ja ƙaramin tsaki, can tsakiyar ransa. Sai ya samu kansa da yi mata saving number, ya kuma sanya mata full name ɗinsa, Ja'afar Marwan Ako. Ya ɗaga kansa a natse ya sauke a kanta. Tana tsaye manne da bango kamar zai tsage ta shige, fuskarta duk danshin hawaye. Sauka idanuwansa suka yi saman ƙirjinta, wanda shape ɗinsa ya fita sosai, saboda roban da rigar ke da shi. Komai a zaune ɗas sun kuma cika rigar. Sai sama da ƙasa ƙirjinta yake alamun tsoro da kuma bugawar zuciya. Yana son ya tsaida ganinsa a nan amma ya kasa. Sai ya samu kansa da zarto da kallonsa zuwa faffaɗan ƙugunta. Cinyoyinta sun fita sosai kamar babu ma wando a jikinta, sai fatar jikin nata kawai. Kasancewar leggings ɗin skinny ne ya zauna mata yadda ya kamata. Za ka tsammaci ciko ta yi musu don sun fita yadda ya kamata. Kai ka ce zana mata ƙugun zuwa cinyoyinta aka yi. Allah, ya faɗa can ƙasan ransa, tsigar jikinsa tana tashi. Wani irin mahaukacin kishinta karo na farko ya sauko ya lulluɓe shi. Karon farko da tunanin yaya yunifom ɗin makarantarsu yake ya taso masa. Wando ne ko kuwa doguwar riga ce? Wanne irin kaya take sanyawa a matsayin house wear? Hannunsa ya dunƙule ya kuma yarfar. Ya cije lips nasa na ƙasa. Ransa na masa suya. Shi kansa ya yarda 100% yana da tsananin kishi. Ba shi da sassauci ta ɓangarori da dama. Amma ta sha yi masa faɗa ya dinga sassautawa. "Buɗe idanuwanki," ya faɗa da wata tattausar murya da Maimunatu ba ta taɓa tsammani ba. Cikin kokwanto ta soma buɗe idanuwan nata a hankali. Tana gama buɗe sun sabbin hawaye suna sake wanke mata fuska. "Ya salam," ya faɗa a ɓoye, yana jin yadda zuciyarsa ta wani irin harbawa, ganin yadda ta narke gaba ɗaya, tana sauke sabon kuka. Rarrabuwa hankalinsa ya yi ba ya son kukan, amma kuma bai san ta yadda zai rarrashe ta ko ya tsaida ta ba. "Keep quiet," ya faɗa da kakkausar murya.
Tsaye da kukan ta yi cak tana ƙanƙame jikinta waje guda. Sosai ya haɗa fuskarsa. Wa ya ba ki izinin yin waya da wani? A mamakance ta ɗago kai ta kalle shi. Duk da ta so tsira shi da ido yadda yake mata amma sai ta gaza. Ta ɗan kau da idanuwan nata da ke cike da lema. Hisham ɗin ne wani? Ta tsammaci ya duba ya ga waye tunda ya karɓi wayar a hannunta ai. Kar ki yarda na ƙara maimaita tambayata, ya faɗa yana jin siƙewa a ransa. Wani sashi na zuciyarsa kuma na jin damuwa da zubar da hawayen take yi. Amma kuma yana danne hakan. Sai da ta kau da kanta gefe cikin muryar kuka ta ce, "Ya Hisham ne." Ya ce, "Waye Hisham?" Ya faɗa yana goya hannayensa a bayansa. Har yanzu bai rabu da kallon baby face ɗinta ba. Don daburcewa ta yi saboda ba ta fahimci inda tambayar tasa ta dosa ba. Duk da haka ta yi dauriyar cewa, "Yaya Hisham dai." Ba Hisham ƙanina ba, ko da ciki ɗaya kuka fito da shi na sake ganin kuna waya, sai na yi matuƙar saɓa miki. Kin fahimta? Kai ta ɗaga masa sabbin hawaye na fito mata. Shiru ya yi ya ci gaba da kallonta. Haka kawai ya ji bai so tsayuwar tasu ta yanke. Kallon fuskarta kuma kamar yana ƙara wa lokaci gudu ne, tare da sanya wucewarsa nan da nan. Mai ya sa kika kashe min waya ɗazu, ni sa'anki ne? Kamar za ta kalle shi sai ta fasa. Saboda yadda gaba ɗaya ya dafa mata jiki da kallonsa. Take jin kamar ba za ta iya ci gaba da tsayuwa ba. Zuciyarta kuma ta yi raunin da ba za ta iya ci gaba da amsa tuhume-tuhumensa ba. Sai kawai ta soma silalewa a wajen tana sakar masa kuka. Bai san ya isa inda take ba, sai da ya gan shi tsaye a kanta. Ya duƙa a hankali sai kuma Amma ta turo ƙofar ɗakin da murnarta. Turus ta yi jin kamar sautin kuka. Sauri ta iso gaban Maimunatu da ke duƙe a wajen, Ja'afar na tsaye.
Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida? Ina masu buƙatar maganin gyaran hips? Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba? Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida? Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi? Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi? Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki? Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka? A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba, wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe, suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu, wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma, muna da mallakoki iri daban-daban, kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nambar Ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiyya, Amerika, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 08061959592, wato 08061959592.